Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shiri na takwas inda muke kawo bayanin cuta da kuma maganinta. Yawan Allah ya yadda za mu kawo bayani ne akan don me ake neman haihuwa ga namiji ko mace, wato maganin samun haihuwa kenan ga wanda Allah bai azurta su da 'ya'ya ba ko suke neman ƙari. A haɗa garin habbatu sauda da garin hulba da garin buzur, wato da garin buzur fijil kullum da safe a ɗebi cokali ɗaya a sa cikin zuma a sha. Bayan an sha sai a sha madara kofi guda. A riƙa yin haka safe da yamma tare da shafe jiki da baya da man zaitun wanda aka yi karatu a cikinsa. Da ikon Allah za a sami abin da ake nema. Kai dai kasance mai dogaro ga Allah, ka rabu da duk wani surkulle, ka kama abin da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama suka shiryar da kai zuwa gare shi. Ka ci gaba da yin addu'a, kada ka zama mai yanke ƙauna, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku yanke ƙauna daga samun kyautar Ubangiji, don ba mai yanke ƙauna daga samun kyautar Allah sai taɓaɓɓun mutane. Ga ainihin ka tuna cewa Annabi Zakariya alaihi salam har ya tsufa, furfura ta cika kansa, bai samu haihuwa ba. Da shi da matarsa, amma tare da haka bai yanke ƙauna da samun haihuwa ba. Ya ci gaba da addu'a yana cewa, ya Ubangiji, haƙiƙa na tsufa, jikina ya yi rauni, kai ne kaina ya cika da furfura. Tare da haka ina roƙonka ba zan yanke ƙauna ba, don ban kasance taɓaɓɓe game da roƙon da nake gare ka ba, ya Ubangiji. Haƙiƙa ina jin tsoron dangi, wato dangi a bayana, ga matata ta kasance bakarariya ba ta haihuwa. Ka bani ɗa mataimaki daga gurinka wanda zai gaje ni ya gaji dangin Annabi Yaqubu alaihi salam, ka sanya shi ya kasance yardaje. Yayin da Annabi Zakariya alaihi salam ya roƙi Ubangiji bai yanke ƙauna daga rahamarsa ba, sai Allah ya amsa masa da cewa, ya kai Zakariya, haƙiƙa muna yi maka bushara da samun ɗa, sunan shi Yahya, kuma ba a taɓa sanya wa wani wannan suna ba gabanin shi. To masu sauraro, a taƙaice wannan su ne addu'o'in da ya kamata mutum ya yi ya tofa a cikin wannan haɗi da aka faɗa, wato wannan ayoyi in ya ja su ya tofa a cikin wannan haɗi da aka faɗa, sai ya yi amfani da su ya da sha da kuma shafe jiki. Allah ya sa a dace. Wasalam, ku huta lafiya, sai mu haɗu a cikin shirinmu na gaba. Mun gode.